Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafada da kafada tare da sauran jami'an tsaro da kuma al'umma. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan yaro da kuke gani da kuɗi maƙudai a hannunsa, wato akwai wasu bayan Allah da suka ga motsinsa ya shiga gidan wata mata yana ƙirga wannan kuɗaɗe da yawa. Wannan ce yasa suka sanar da 'yan sanda. Bayan sun sanar da 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda ya tura 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DPO na Zango Division, SP Abdulmalik Abubakar, tare da basu umarnin a je a taho da wannan yaron, wato a gudanar da bincike. Wanda aka je aka same shi da waɗannan maƙudan kuɗi a hannunsa, wanda kuma aka taho da shi wajen 'yan sanda. Bayan an zo da shi an fara bincike, an riga ma an gane shi saboda an sha kawo shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, wato da laifuka daban-daban, wanda a mafi yawancin kawo shi da aka yi an tuntuɓi iyayen. To yanzu dai gashi za ku ji daga bakinsa, duk da yake cewa dai za mu muku bayanin ne ku ji yadda iyaye kamata a ce sun ƙara sa ido akan yayansu, musamman suka ga wani hanzari ko motsi ko su gansu da sabon abubuwa wanda ba su suka siya musu ba. Gaskiya ya kamata ana sa ido sosai domin maganin wasu fitina. To juya, juya bayanka, ka magana da ƙarfi. Me sunanka?
Ibrahim Aminu.
Da ƙarfi.
Ibrahim Aminu.
Shekarunka nawa?
15.
A wace unguwa kake?
Rimin Kebe.
Na?
Gayawa.
To ba na jinka, ba mu labari wannan kuɗin ya aka suka zo wurinka.
Mun je Nijar ne ni da babu. A zuwan za ta rinka sai da abinci a can. Da muka je sai ta ce, da na faɗa da ƙanina, sai ta ce ba za ta da ni ba, sai dai ma ni na koma da kaina. To na taho gurin wani mai canji, sai na tadda shi yana yin bacci.
A ina kenan?
A can a Nijar.
Wane wuri?
Gurin masu canjin kuɗi.
Wane wuri? Wace unguwa ko wane gari?
Wala ban san sunan unguwar ba.
Za a gane wurin?
Eh, zan gane.
To.
Da na je ni na tarar da shi yana bacci, sai na shiga ɗakinsa yana bacci, sai na dudduba, ina dudduba, sai na ga kuɗi da yawa a cikin wata 'yar akwati a jikin bangon ɗakinsa. Sai na buɗe, sai na ga kuɗi da yawa. Ban ɗauki kuɗi duka ba nan da yake cikin leda, sai Sai na ɗauko ɗauri ɗaya da yake ciki, sai na taho na sa a cikin wandona, na fito, na zo na je na kanti ina neman a siya min da leda biba, ban samu ba.
Da ƙarfi.
Na ga wani buhu a cikin shagon, na ce dan Allah taimaka min da buhu. Sai aka ce in ɗauka, ina ɗauka sai na zuba kuɗi. Da na zuba kuɗin sai na taho nan Kano, na zo na hau mashin daga cikin Nijar ɗin ya kawo ni Illela 350. Daga Illela na hau ya kawo ni Sokoto 500. Daga Sokoto aka kawo ni Kano 3000.
An kai ka wurin 'yan sanda ya kai sau nawa?
Gaskiya ya kai so huɗu haka sannan.
Da wani laifuka ne?
Duk irin wannan laifin ne, amma bai kai wannan ba, ko waya ko kuɗi ko waya.
To kai shekarunka nawa kace?
15.
Iyayenka sun san kana wani abubuwan?
Sun sani.
Wani mataki suka ɗauka?
Babanmu dai tana cewa in daina, babanmu ma haka suna cewa in daina.
Kana makaranta?
Da dai na yi, amma yanzu ba na yi.
To jiyo. To kai yanzu wannan kuɗin me kai niyyar yi da su?
Ni akwai wata mata a gidanmu wadda muke haya a cikin gidanta. To ta tura ɗanta guda ɗaya Saudiya, ta tura kuma ɗaya gidan ƙanwarta. To sai babanmu ta ce tafiya ita ma za ta yi, ta je can ta samu aiki. To ya ta ce ita ba za ta je da ni ba, kuma ƙanina yana nan, za ta turo mai waya a ya rinƙa kiranta suna gaisawa, kuma ta turo mai da kuɗi ya tafi can. Sai ta ce ni ba ruwanta da ni. To sai na samu matar, sai na ce mata don Allah ni ma inda na ga ta tura 'ya'yanta guda biyu, na ce ni ma ko za ta min hanyar, na ji babanmu ta ce ba za ta je da ni. Sai ta ce eh za ta min hanyar. Sai ta ce eh za ta min hanyar. Sai ta ce amma sai an samu ejan da 100,000 ko 300,000 haka, sannan in na je can in na samu kuɗi sai in biya, in cika, in na samu aikin yi in cika mai kuɗin sa in biya sa. To sai na ce mata to. Sai na je, muka je Nijar. Da muka je Nijar, ni kuma na ga wannan kuɗi a gurin mai wannan, na yi tunanin zai ishe ni in je can Saudiya inda muka yi magana da ita. Farko ma ta ce in siyo babban banki, in samu mukulli, a haƙa rami a gidanta, a binne bankin.
Ta ce ta taɓa tara wa a cikin irin bankin ne, ta tara miliyan 1 da wani abu. To sai na ce ni na duba, na duba, ban samu irin wannan bankin ba. To shine na samu wannan kuɗin, sai na kawo mata. Da na kawo mata, ina cikin gida, ni na bata, sai ta irga, ni Ban ma irga.
Kai, ya isa haka. Ya isa. Yanzu a wurin wa kake tukunna kafin a kama ka? A ina kake kwana?
A gurin babanmu.
To ai ka ce ba ta nan kuma, ai tana Nijar.
Eh, ni na baro ta a can.
Eh, a nan din da ka dawo, a ina kake kwana?
A nan da na dawo, ban kwana ko ɗaya ba, ai a gurin 'yan sanda.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji ya faɗa, gaskiya wannan abu ne ya kamata a ce al'umma suna kula sosai, musamman 'ya'ya masu irin waɗannan shekaru. Za ku gansu suna riƙe kuɗaɗe, suna riƙe wayoyi, suna siyan kayayyaki, ba a san inda wato suke samuwa ba. Saboda haka a yi ƙoƙari ana sa ido sosai. Mu kuma kamar yadda kuka ga wannan kuɗin a hannunsa, insha Allah za mu bibiya tun daga nan har Nijar, har wurin da ya kwatanta din. Za mu yi ƙoƙari da yardar Allah a nemo masu shi, ko in ce a nemo mai shi a danka masa kayansa. Haka zalika kuma idan akwai wanda ya gani ko wanda dama nasa ne kuɗin, to zai iya neman mu ta lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08105359575. Insha Allah in an nemi mu za a same mu. Saboda haka al'umma ƙara sa ido sosai, musamman akan yaya da irin waɗannan halayya. Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu.